Cikin mutum 10 in sun zo, in ka tambaye su mai matsala, sai ce maka abinci, abinci. Kuma na ce a cikin shekara 10 fa, lokacin Mai Malfa, kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu fa shine kuɗin buhun shinkafa guda 11, har da canjin 2,500. Jama'a, ta ma ƙara ku? Don Allah ka yi wa mutanen Najeriya adalci. Abinda mutane su kuma yake shigo masa na hanyar da za su ya ninku 11. Ko kun san cewa har yanzu akwai local akwai guraren da har yanzu akwai ma'aikatan gwamnatin da 18,000 ake ba su albashi? Eh, minimum ɗin albashi fa da ake buƙatar a biya 30,000 a wata, har da aka zo yanzu akwai gwamnatocin da sun kasa biyan 30,000 ɗin. Yanzu da ake magana, gwamnatin tarayya take cewa za ta biya minimum ɗin albashi 60,000 da wani abu. Har yanzu albashin nan, in an yadda ma a haka ba, ma'aikaci in zai yi aikin gwamnati haka, wannan albashin fa ba zai siya mai buhun shinkafa ɗaya ba a wata. Dan Allah ka faɗa min, tiya za a ci gaba da rayuwa a haka? Halin da ake ciki yanzu a ƙasa, halin da ake ciki yanzu a ƙasa, kowa ya riga ya sani cewa an riga an kai wata marhalar da abinda Bahaushe yake cewa tura ta kai bango ko tura ta kusan kaiwa bango. Ɗazu-ɗazun nan na ga ɗaya daga cikin malamai a nan ƙasan, Profesa Salisu Shehu, yana wata magana mai muhimmanci cewa shekara 40 da ta wuce, a yanzu duk wanda ka gan shi yana riƙe da mukami a ƙasar nan, inda ya kai shekara 40, to za ka samu cewa baban shi bai kashe mai kuɗi ya karatu ba. A makarantar gwamnati ya yi, abincin gwamnati ake bashi, da motar gwamnati ya hau, da allowance da komai. Ya ce a wancan lokacin za ka samu ɗan talaka yana da alaƙa da 'ya'yan manya, sau da abu yana faruwa za su zo mai, shi ma zai yi mai, shi ma zai zo musu. Amma yanzu wannan abin da kuke ganin a kwanan nan tura tana kaiwa bango, zalunci ne da aka kafa shi tsawon lokaci, sai ya zamanto kullum aka waye gari yanzu wanda babu shi yana ƙara shiga cikin wahala, shi kuma mai shi yana ƙara zama kullum yana da shi. Saboda haka na sha faɗa nake cewa sun riga sun kasa Najeriya gida uku, abinda 'yan boko suke ce masa triangle: sama ta yi faɗi, ƙasa ta yi mai, ƙasa ta yi tsukuku. Saboda haka yanzu sun kasa Najeriya gida uku: masu kuɗi, masu mulki, sannan ya ibadiyar ladina amanu. A in kana so ka gane haka, a wancan shekarun da ya magana a baya, da masu kuɗi manya da masu kuɗi da waɗanda suke suna da alaƙa da gwamnati, da asibiti da makaranta tana haɗa su da raguwar mutane. Amma yanzu da asibiti da makaranta ba ta haɗa su da raguwar wa? Ba ta haɗa su da raguwar mutane. Wadda kana ɗan talaka, sai ka ga wani ɗan wani gwamna ne ko ɗan wani minista ne, tare kuka yi karatu da shi a makaranta, saboda lokacin makarantar kuɗi da shi, so yana iya zuwa gidanku saboda makaranta ta haɗa ku, kai ma kana iya zuwa wa. Amma yanzu fa, eh, to wannan zaluncin da aka gina a ƙasar nan fa shine abin fa ta tafiya har ya kawo inda kuka ga ya kawo yanzu. Tura take so ta kai bango. Da aka tashi sai aka kashe makarantun gwamnati, sai aka yi private school. Saboda haka sai ya zamanto yanzu ba ta inda ɗan talaka da ɗan mai kuɗi ko ɗan mai mulki za su haɗu. Sannan kuma kullum tazaran ƙara yawa take yi. Shi aikin hajjin nan da na je bana, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan uwa mazauna Madina, ana ce masa Abul Mutas. Ya ce min akwai ranar da ɗaya daga cikin gwamnonin Madina yana yawo a wata mota. Ya ce saboda yana ganin shi idan wata munasaba ta kama yana gabatar da wani saƙo ko kaza. Ya ce kawai sai gan shi a wata mota yana yawo da daddare a Madina. Bai taɓa tsammanin.
Ya ce amma saboda ya san shi, sai ya kura min ido yana kallon shi. Sai gwamnan ya ce mai, "Kana tunanin wane ne ko?" Sai ya ce, sai ce, "Ni ne wanda kake tunanin shi ne." Ya ce kuma wallahi lokacin da ya gan shi, shi kaɗai ne a mota, ba kuwa, yana yawo da daddare a Madina. Gwamna kuma, gwamnan ma irin na Madina, Madinan ma ta Annabi Muhammad. Ruwan da manyan suke sha shine jama'ar gari suke sha. Sun gyara asibitocin da in gwamnan bai da lafiya, asibitin da za a kai shi shine asibitin da za a kaiwa. Amma nan fa, to wannan zaluncin da aka gina tsawon lokaci a ƙasar nan, kullum aka waye gari wanda babu ƙara babu yake, kuma mai shi yana ƙarawa babu balance. Mun faɗa, mun ce masu kuɗi, sai masu mulki, sai kuma ya ibadiyar ladina amu. Saboda ka a tsarin waɗannan ɓangarorin guda biyu, idan 'ya'yansu suka gama karatu ba sa jiran aiki. Shi kuma waɗanda ba su ba, in ya gama karatu sai ya jirawa, sai ya jira aiki. Kowa ya san cewa ƙasar nan ta wayi gari yanzu ta zama ko aiki ka je, wa ka sani, wa kake da alaƙa da shi ne, ba waye karatu waye ya iya ba. Tsakaninmu da Allah, haka aka waye gari ko ba haka aka waye gari ba? To based on wannan ne da aka kasa Najeriya gida uku: masu kuɗi, masu mulki, ya ibadiyar ladina amanu. To sai aka zo aka shuka mana iri guda 10, wanda wannan irin ya yaɗan da shi ne ya kawo mahalin da muke ciki. Na farko, babu abinci. Kowa ya san halin da muke ciki yanzu. Ba ranar da mutane adadin da ba zai kirgu ba za su zo gidana, kuma wanda suka fi zuwa mata ne. Cikin mutum 10 in sun zo, in ka tambaye su mai matsala, sai ce maka abinci, abinci. Kuma na ce a cikin shekara 10 fa, lokacin Mai Malfa, kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu fa shine kuɗin buhun shinkafa guda 11, har da canjin 2,500. Jama'a, ta ma ƙara ku? Don Allah ka yi wa mutanen Najeriya adalci. Abinda mutane su kuma yake shigo masa na hanyar da za su rayanin ku 11. Ko kun san cewa har yanzu akwai local gam, akwai guraren da har yanzu akwai ma'aikatan gwamnatin da 18,000 ake ba su albashi? Eh, minimum ɗin albashi fa da ake buƙatar a biya 30,000 a wata, har da aka zo yanzu akwai gwamnatocin da sun kasa biyan 30,000 ɗin. Yanzu da ake magana, gwamnatin tarayya take cewa za ta biya minimum ɗin albashi 60,000 da wani abu. Har yanzu albashin nan, in an yadda ma a haka fa, ma'aikaci in zai yi aikin gwamnati haka, wannan albashin fa ba zai siya mai buhun shinkafa ɗaya ba a wata. Dan Allah ka faɗa min, tiya za a ci gaba da rayuwa a haka? Ga aurarrakin mutane ne, kullum in an waye gari mutuwa yake. Namiji ya yi zuciya inda bai kamata ya zuciya ba, ita ma mace ce zuciya inda bai kamata ta yi mai ba. Ita ma ba laifinta ba ne, shi ma ba laifin shi ba ne, yanayi ne ya kawo haka. Babu abinci shine na farko ko? Babu magani na nawa? Sannan babu suturar sawa, uku. Sannan na huɗu, babu ilimi. Kowa ya san yadda harkar ilimi yanzu ta zama. Yanzu maganan makarantunmu na firamare da nawa na sakandare, duk wanda ka ga ɗan shi yana zuwa makarantar gwamnati ta firamare ko ta sakandare, na rantse da Allah dan ba yadda zai yi. Eh, ku faɗa min wani ɗan siyasa ɗaya ko wani babban mutum da ka sani yanzu ɗan shi yana firamarin gwamnati ko sakandarin gwamnati. In sun yadda ilimin yana da nagarta, a dawo da 'ya'yan wurin. Babu me yasa muka ce rigingimin da suka je suka ɗauko na sarauta yanzu ba shi ba ne matsalar mutane. Babu ilimi ingantacce, babu wajen zama mai kyau, shine na shida ko? Sannan babu ruwan sha. Ɗazun nan muke magana, muke cewa yanzu jihohinmu a arewa, a da da kowa ya san kowace unguwa ana kawo ruwan famfo ko? To yanzu maganar ruwan famfo a garuruwanmu ya zama kabaru kana, ba ta shi ake ba. Wasu guraren sai fa dai su jira fa sai in Allah ya kawo na sama su ɗiba. Wani ruwan da zai sha yanzu A unguwar da yake, saboda talaucin ruwa da ake yi, ruwan da yake siya a kura kullum don ya abinci ya shaye waye, na rantse da Allah ya fi ƙarfin albashin da yake samu. Haka ne ko ba haka ba ne? Babu wannan. Sannan babu uwa uba hanya mai kyau. Sannan babu man fetur. Yanzu litan man fetur nawa ne? 800. Hadda nawa? Hadda 50. Don girman Allah, mutumin da ke rayuwa a Najeriya, ko a mafarki a cikin shekarun nan aka ce maka za a waye gari za ka sai litan man fetur ₦800, za ka yadda? Ba man fetur. Eh, a waye gari kuɗin litan man galan ɗaya koma kuɗin da nawa ne galan ɗin? In na ce da ma'anan fa ba wai shekaru ba, a'a, shekara ɗaya da ta wuce nawa ne galan ɗin? In dai za a bi ƙa'idar gidan mai kafin a shiga yanayin da aka shiga, nawa ne? Eh, to yanzu sai aka koma kuɗin galan ɗaya, eh, shine lita ɗaya. Sannan kuma in aka zo uwa uba matsalar tsaro, sai da hali te sai da hali dan dama yana daga cikin matsalolinmu. To mu dama duk wanda ya sani mun daɗe mana kira, ba tun yanzu ba, mun ce gwamnati abu biyu za ta yi. Abu nawa za ta yi? Biyu. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce Ƙuraishawa su bauta mai, ya faɗi dalili guda biyu. Da ya ce li'ila fi ƙuraishin ila fihim, sai ya ce faliya abudu rabba hadal baiti, sabota ma ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amahum, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan wa amanahum. Na rantsi da Allah, duk abin da gwamnati za ta yi wajibi ne a kanta sai ta yi hanyar da mutane za su rayu ya zama tana da sauƙi. Wannan a faɗa ma mutane gaskiya, ita ma gwamnati a faɗa miki gaskiya. Duk wani mai analysis da duk wani wanda ya san harkar kaza da duk wanda ya san kaza, duk wata magana da za a faɗa, in dai ba wannan magana za a faɗa ba, ƙarya ce, maganar banza ce. Wajibi ne ga gwamnati ta sani, tunda Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in, to hanyar da mutane za su ci abinci su rayu, dole gwamnati ya zamanto ta samar da hanya ya zama tana da sauƙi, ba ta da wahala. Yanzu ba muna maganar Saudiya ba? Ai ranar nan na buga misali nake cewa in ka hada da yadda ake siyan abu a nan, za ka ga akwai sauƙi a nan bin nisba zuwa ga can, amma bambancin shine can hanyar samun abun yana da sauƙi. So in hanyar samun abu yana da sauƙi, ko abu yana da tsada, tsadar beme, amma ya zama abu yana da tsada kuma hanyarsa tana da mugun wahala. To wannan ita ce matsala ta farko. Duk kuma yadda za a yi, duk wanda ya faɗa maka wata magana a ce maka hanyar da mutane, in ba Allah ba dama waye zai iya ciyar da mutane? Abin da fa mutane suke buƙata fa asalan ma farko ba wai tana buƙatar a dinga ɗaukar kuɗi ana, a'a, gwamnati take buƙatar ko ya za a yi mutane a yi hanyar da kowa hanyar da zai je ya nemi abin da zai ci ya zama hanyar tana da sauƙi. Shine kaɗai fa abin da 'yan ƙasa ke buƙata fa. Dan ba na tsammanin mutane asalan farko suna jiran ne wai kowa a ɗibo arziki a bashi ne. Wala wannan ba shi ba ne tunanin mutane. Hanyar da mutane za su je su nemi abincin ya zama tana da sauƙi ita ce take da wa. To dole ne gwamnati duk yadda za ta yi ta tunanin hanyar da mutane za su je su nemi abinci ya zama tana da sauƙi, kar ta ci gaba da yin wahala. Sana abu na biyu shine da Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in sannan wa amanahum min, ya amintar da su daga wa tsoro. To dole ne, wajibi ne ga gwamnati duk hanyar da za ta samar wa da mutane aminci ta fuskar tsaro a gidajensu, aminci ta fuskar tsaro akan mai hanyoyinsu, wala wajibi ne sai ta yi. In aka yi haka to shine ƙasa za ta zauna lafiya. Abinda ba su gane ba, kun ga lokacin da za ka kashe rayuwar ɗan wani don ka gina rayuwar ɗanka, ba ka san cewa ɗan naka ma ka kashe rayuwarsa ba. Yanzu ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙe shugabannin sojoji a Najeriya, wane ne wannan ake ce masa Alex Badeh ko?
Ai yanzu bayan ya riƙe wannan mukamin ya gama, akwai lokacin da wasu suka haɗu da shi a hanya, sanda suka kashe shi ba su ma san wa suka kashe ba, kuɗi suke nema. Sai bayan sun kashe shi sannan suka gane daga ba ai ga wanda suka kashe. To wannan fa shine abin da ake gudu. Ku zo ku tara kuɗi, ba ku da lokacin da za ku kashewa. An waye gari kullum masu shi ƙara samu suke, marasa shi ƙarawa ƙara talauci suke yi. To muna kira zuwa ga gwamnati, wannan abu ban ga yadda za a yi ba mutane su ci gaba da rayuwa a haka. Wajibi ne ga ita gwamnati, ta fi kowa sanin hanyoyin da za ta bi don samarwa da mutane wa hanyar da mutane za su nemi abinci su rayu ya zama tana da sauƙi, sannan mutane su samu aminci. Allah ka ji kan Umaru Musa, shi kaɗai ne fa shugaban da izo ya hau kan shugabancin Najeriya ya rage wa 'yan Najeriya kuɗin bai. Amma duk wanda ya taho me yake? To mu muna kira zuwa ga gwamnati, al'amura mu da muke cikin mutane, musamman ni wanda ya san ya san cewa a cikin society talakawa nake rayuwa a Tudun Wada gaba da baya. Mun san cewa al'umma tana cikin wani yanayi, kuma wajibi ne duk wani security ko wani mai wani bayanai na sirri da zai faɗa ma gwamnati bayanin da ba wannan ba, ƙarya ya faɗa mata, bai faɗa mata gaskiya ba. Abin da za a yi kawai shine hanyar fa da mutane za su nemi abincin da za a rayu, to dole fa gwamnati ta bi wa'annan hanyoyin ya zama hanyar tana da sauƙi. Amma wallahi ba za yiwu ba mutane suna kallo tazaran ya zama tana da mugun yawa a Najeriya tsakanin mai shi. A yanzu na ba da misali na ce yanzu gashi wani yana ba da labari, gwamna ne ya gani a Madina, amma gashi yana yawo shi shi kaɗai da daddare a mota, ko security babu. Sun kasa gane cewa a dawo a yi adalci sai kowa ya zauna lafiya. Amma wallahi rashin adalci shi zai sa a ci gaba da ɓoye-ɓoye. Yanzu kwanan nan cikin 'yan wasu matasa da na ga an kama sun je Abuja wani gida za su yi sata. Janar ne na soja fa suka shiga gidansa. Lokacin da ya yi arresting ɗin wani da bindiga, bai sani ba ashe wani ya zagayo ta bayan shi ya buga mai wuƙa ya kashe shi. Gashi ya kai mustawa ta janar a gidan soja, ya yi ritaya, amma saboda irin wannan matsalolin a ƙasa na rashin aminci, yanzu gashi wasu sun biyo shi a gida sun kashe. Wani aminci kake da shi cewa ba za ka tara wani abu amma za ka iya zaunawa ka ci abin lafiya? Ba gare ya zama kana da abin da yake ɗan kaɗan ba ne, ƙasa na zaune lafiya, ka yi harkokinka na rayuwa, da ya zama kana da abu ka tara ka jibgi da yawa amma hankalinka ba kwance yake ba? To wannan fa shine abin da fa ake a ƙasar nan fa. Saboda haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, a yi adalci. Wallahi duk wani malami da zai wata magana ba wannan ba, zalunci da rashin gaskiya shi ya kai ƙasar nan halin da take ciki. Kuma dole sai shugabanni sun ji tsoron Allah, an yi wa mutane adalci, sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Da haka mu muna kira ga, ni ba ni da wata maslaha a Najeriya da ta wuce ƙwaya ɗaya fa, shine a zauna lafiya, mu ci gaba da karantar da sunna. Su da suke kan mukaman, abin da Bahaushe yake cewa, duk yadda lafiya ta yi wani daɗi, to barin mai ita ne. Ka dai san ni ba gwamna ba ne, ni ba minista ba ne, ni ba wani mukami nake da shi ba a ƙasar nan, amma kullum muna kira ƙasa ta zaunawa. To ku da kuke da mukamai, duk yadda ƙasar take da daɗi, to ta fi muku daɗi sama da mu. To a dawo baya a yi adalci, a gina asasi na adalci a ƙasar nan, ƙasar nan wallahi za ta zauna lafiya. Amma wallahi muddin aka ci gaba da tafiya akan asasi na zalunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce maka wai da zalunci da zaman lafiya su tafi, to yana da mugun wahala. Shi yasa malamai suka yadda cewa daula ko da ba akan asasi na imani take tafiya ba, in akan adalci take tafiya, Allah zai batta ta zauna lafiya. Sannan wallahi daula ko akan asasi na addini aka gina ta, in aka cire adalci, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Saboda haka tunda gwamnati ta ce za ta bi matakai, mu wancan da ya zo ya rufe mana boda shekara nawa haka fa kawai ana zaune lafiya, mutane na harkokinsu.
Ya zo kawai ya rufe mutane boda, wai sai an noma, a daidai lokacin da kuma ya san ana fama da matsalar tsaro fa. To har ya tafi shekara 8 ba a noma komai ba. Kuma daga ran da ya zo rufe bodan nan, daga ranar yana daga cikin asbab ɗin al'umma ta shiga matsala. To sun ce za su ba da dama, za a rufe, za a buɗewa, za a shigo da wa. To lokaci ya yi lallai su ba da dama a buɗe boda, a shigo da abinci, a samu al'amura su yi sauƙi, kuma gwamnati ta ci gaba da bin hanyoyin da 'yan ƙasa. Maganan wani ya ce maka population ya ƙaru, maganar banza ce. Da population ya ƙaru, Allah bai ƙaru arzikin ba? Eh, wadaka mu muna faɗa musu daga wannan majalisin ababe biyu: a yi wa mutane a kansu, a yi ƙoƙari hanyar da mutane za su rayu zama tana da sauƙi, ba ta da wahala, a samar wa da mutane tsaro. Amma wallahi ba yadda za a yi a ce a cikin shi yanzu da yawa nan kafin lokacin nan da a gidajen man nan za ka samu yadda ake siyar da fetur yana da famfo, akwai kalanzir, yana daga cikin mafi ƙarancin abin da talaka yake amfani da shi. Amma yanzu da Allah kalanzir bai fi ƙarfin talaka ba? Eh, akwai, ya fi ƙarfin talaka ne. Ba talakan da yana zai iya zuwa ya je ya siyo kalanzir ya yi ya girki da shi. Eh, har gara ma ka sai gas, ya fi maka sauƙi da ka ce za ka amfani da kalanzir. To kuma dama kalanzir in ba girki za a yi da shi ba, me za a yi da shi? Sha ake yi, ba mota ake zuba ma ba, ba wani abu ake yi da shi ba. Amma don mugunta wani ya zo ya ƙara mai kuɗi ya tafi ban mutane. Allah ya sa mu dace. Wanda haka mu dai wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihina. Yawa mu mun faɗa kuma Allah ya zama shaida. Amma wannan tazarar da take tafiya a Najeriya kullum tsakanin mai shi da mara shi, mara shi yana ƙara shiga cikin wahala kullum, mai shi kuma yana ƙarawa. Wallahi in ba a gyara wannan abun ba akwai matsala. Mu muna roƙon Allah ya ba su ikon gyara. Mu shine kaɗai abin da za mu faɗa. Allah kuma ya ba gwamnati ikon bin hanyoyin da ya dace don ta abin da ya dace ga 'yan ƙasa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.